Ku kaɗai ku je, ba sanin wajaje kuka yi a Najeriya nan ba sosai. Oh Daddy, kada ka damu, sai direba ya kai mu. To nawa za a ba ku? Daddy, 20,000 ta ishe ku? Yes Daddy. Ya zaro kuɗin, Aiman ta karɓo da dariya. Ƙarfe 4 suka gama shiryawa cikin after dress, duk sun yi kyau. Nana ta nufi kan tebur. Kan tebur ɗin cike yake a jere da kayan abinci. Ta fara buɗewa. Lafiyayyen tuwon shinkafa ne fari ƙal da haɗaɗɗiyar miyar agushi. Ta cika da naman kaji. Aiman ta ce, "Me aka yi?" Nana ta sa hannu ta rufe. Tana dariya cikin raɗa ta cewa Aiman, "Tuwo gaba ɗaya." Suka sa dariya. A ci lafiya. To mu je mu ci snack. Waye zai ci tuwo ya zo yana ƙaton tumbi? Suka fice suka hau mota cikin nishaɗi suka nufi Bakers Delight, suka samu waje mai sanyi suka zauna. Aka kawo musu pizza da juice da madara masu sanyi suka ci. Sun snack sosai suna shan ice cream. Sun kuma yo kayansa suka wajajen shaƙatawa, sun yawo sosai sai magariba suka koma gida. A ɓangaren gidan su Nana, Alhaji Aƙilu Dollars shahararren mai kuɗi ne, yana da mata Hajiya Maryam. 'Yan boko ne sosai, don haka duk wata rayuwarsu da jin daɗinsu ya ta'allaka ne da irin wayewarsu. Haihuwarsu ta farko ita ce Nana Aisha, suna kiranta da Nana. Bayan shekara 2 suka sake haihuwar 'yan biyu, su ne Iman da Iman da Aiman. Daga nan suka juyar da mahaifarsu, a cewarsu sun ishe su haka. Yara ne 'yan hutu masu ji da naira, suna takawa suna murza da son ransu. Zaman Alhaji Aƙilu Dollars ya fi ta'allaka ne a can America, don harkokinsa da kasuwancinsa sun fi ƙarfi a can. Sun shagwaɓa yaransu, sun sangartar da su, babu wani abu da yake fin ƙarfinsu, suna son yaran, suna ba su kulawa ta musamman. Don yaran sun saba da rayuwar hutu ko a can America. Yaran kowanne ɗakinsa daban, duk ɗakin wanda ka shiga ba ka so ka sake fitowa ba, saboda tsabagen haɗuwarsa da tsari kamar 'ya'yan sarauniyar America. Tsadaddiyar makaranta suke yi tun daga firamare har zuwa sakandare, yanzu ma suna jami'a duk a America. Iyayensu da 'yan uwansu duk suna nan Najeriya, amma idan sun zo Najeriya ba sa iya yin cikakken wata ɗaya suke komawa. Sun riga sun saba, duk abin da suke ra'ayi shi suke ci. Rayuwarsu uwa ba kwaɓa uba babu kwaɓa, haka suke aiwatar da ita. A ɓangaren saurayin Nana kuwa, Ahmad, yaro ne ɗan hutu mai ji da kansa da isa da iko. Babansa Alhaji Muhammad Atiku ne, shahararren mai kuɗi ne, ɗan kasuwa mai zaman kansa. Yana da yayye maza uku, shi na huɗu, ƙannensa mata biyu, gaba ɗayansu suna haihuwa, shi yasa suke da yawan dangi. Da yawa mahaifinsu ya mutu tuni, amma mahaifiyarsu tana nan da ranta, mai suna Hajiya Hauwa. To masu sauraro, a nan muka dakata a cikin karanta muku wannan shahararren littafi mai suna Matar So. Ni ne Naku